Cikin shirin za a ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Ghana kan juyin mulkin da ya faru a ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirin na amsoshin tambayoyinku. Sai kuma shirin wasanni a takaici wanda zai kawo muku labaran duniyar wasanni. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya daga Hafiz tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da tallafin kuɗi da take baiwa Nijar, kuma ita ma Amurka ta yi barazanar yin hakan bayan da a cikin makon nan shugabannin sojoji suka sanar da hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum daga kan karagar mulki. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi talauci a duniya, inda suke samun kusan dala biliyan 2 a duk shekara a matsayin taimakon raya ƙasa a hukumance, a cewar Bankin Duniya. Sannan kuma babbar abokiyar tsaro ce ga ƙasashen yammacin duniya irin su Faransa da Amurka, waɗanda ke amfani da ita a matsayin sansani na ƙoƙarin da suke yi na daƙile har-haren masu tayar da kayar baya a yammaci da tsakiyar Afirka na yankin Sahel. Kawo yanzu ƙawayen Nijar na ƙasashen waje sun ƙi amincewa da sabuwar gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a baya shine shugaban dakarun fadar shugaban ƙasar, wanda jami'an soja suka ayyana shugaban ƙasa a ranar Juma'a. Kasashen kudu maso gabashin Asiya na yin gargaɗi game da illar bama-baman cluster na dogon lokaci a Ukraine, bayan da Amurka ta aike da su zuwa Kiev a farkon wannan watan domin amfani da su wajen kwato yankunan da aka ƙwace a lokacin mamayar Rasha. An bayyana cewa Rasha na amfani da wasu bama-baman cluster kan Ukraine tun farkon mamayar ta. Ukraine ta buƙaci Washington da ta bata bama-baman waɗanda ke fashewa a cikin iska tare da watsa wasu ƙananan bama-bamai a yankunanta da sojojin Rasha suka mamaye. Sai dai ƙwararru a Cambodia da Laos sun ce bai kamata a yi amfani da bama-baman cluster ba, saboda ƙananan bama-baman da yake watsawa ba sa fashewa kuma suna kasancewa masu haɗari gwamman shekaru masu zuwa. Daga 1964 zuwa 1973 a lokacin yaƙin Vietnam, Laos ta kasance wadda aka azabtar lokacin da Amurka ta yi ruwan bama-baman cluster ta kuma zamanto ƙasar da ta fi shan bama-bamai a duniya. Donald Trump da manyan abokanan hamayyarsa na jam'iyyar Republican ɗaya bayan ɗaya sun gabatar da jawabi a jiya Juma'a a wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar Republican na jihar Iowa, inda babu wani daga cikin masu fafutukan neman tikiti ya ambaci cewa an shigar da sabbin tuhume-tuhumen gwamnatin tarayya akan tsohon shugaban ƙasar kwana ɗaya kacal kafin taron. Maimakon haka, masu fafatawa da Trump sun caccaki shugaba Joe Biden da jam'iyyar Democrat da suka yi zargin cewa ba su da alaka da Amurkawa masu zaɓe. Sun kasa yin ƙarin bayani kan ƙarin tuhume-tuhume game da riƙe bayanan sirri da Trump ya yi, wanda wataƙila wata dama ce ta rage masa tagomashi, wanda yake kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. "Lokacin uzuri ya wuce, dole ne mu kammala aiki," in ji Ron DeSantis, "zan kammala aikin." Gwamnan na Florida ya kuma maimaita alkawarin da ya yi akai-akai na dakatar da yin amfani da ma'aikatar shari'a a matsayin makami, inda ya nuni da tsaka mai wuya na shari'a da Trump yake ciki. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Australia za ta ƙara ganin ƙarin sojojin Amurka da ƙarin jiragen sama da ƙarin jiragen ruwa na Amurka da ƙarin makaman Amurka, yayin da ƙawancen ƙasashen biyu ya kai wani mataki da jami'ai suka bayyana a matsayin babban mataki da ƙarfafawa da faɗaɗa ƙawancen sojojinsu. Amurka da Australia sun bayyana yarjejeniyoyi da za su ƙara kasancewa sojojin Amurka da ƙarfinsu da kuma taimakawa wajen shigar da Australia cikin manyan hanyoyin samar da tsaro a yau Asabar, bayan tattaunawar sa'o'i da manyan jami'an tsaron Amurka da na Australia da kuma jami'an diflomasiya suka yi. Ministan tsaron Australia Richard Marles ya shaida manema labarai bayan kammala taron shekara-shekara da ministocin Australia da Amurka karo na 33 a Brisbane na Australia. A halin yanzu, Australia ba ta da abokiyar da ta fi Amurka. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tattauna da takwaransa na Sri Lanka a yau Asabar kan buɗewa da shigar da ƙasashen yankin Indo-Pacific a ziyarar farko da wani shugaban Faransa ya taɓa kaiwa zuwa ƙasar tsibirin tekun Indiya. A matsayinta na mai ba da lamuni ta huɗu ga Sri Lanka, Faransa ta yi alkawarin ba da haɗin kai wajen sake fasalin basussuka Don taimakawa ƙasar tsibirin farfaɗuwa daga matsalar tattalin arziki. Ofishin shugaban ƙasar Sri Lanka ya ce Macron ya isa ƙasar Sri Lanka a daren jiya Juma'a bayan ziyarar da ya kai zuwa yankin kudancin Pacific domin bikin cika shekaru 75 da kulla hudar jakadanci tsakanin ƙasashen biyu. Amurka za ta taimaka wa Taiwan da dala miliyan 345 a matsayin taimakon tsaro a wani ɓangare na wani shiri da aka daɗe ana jira don taimakawa tsibirin kare kansa daga mamayar China. Sanarwar da fadar White House ta fitar a jiya Juma'a ta ce taimakon zai je Taiwan a matsayin wani ɓangare da za a ɗauka daga makaman da Amurka ke da su a ajiye. Zai hada da kasidun tsaro da ayyukan ma'aikatar tsaro da ilimin soja da kuma bayar da horo. Da yake magana a birnin Brisbane na ƙasar Australia a yau Asabar, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada yanayin kariya na makamai da tsarin da ke kunshe cikin kunshin, ya kuma ce bai kamata a kalli abin a matsayin tsokana ba. "Wannan ba canji ne daga abin da muka yi a baya ba," in ji Austin bayan kammala shawarorin ministocin Australia da Amurka tare da sakataren harkokin wajen Amurka da takwaransa na Australia.
Madalla. Yayin da ake samun mabambantan ra'ayoyi daga al'ummar jamhuriyar Nijar kan juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a ranar Laraba, wasu 'yan ƙasar Ghana sun bayyana rashin amincewarsu ga juyin mulkin. Duk da cewa suna ganin yanayin shugabanci ne janyo hakan, wakilin Idris Abdullah na ɗauke da wannan rahoton.
Wasu 'yan Ghana birnin Accra sun bayyana wa Muryar Amurka ra'ayoyinsu game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar. Hajiya Hafsat Kadir English ta ce ba ta yi ra'ayi da wannan juyin mulkin ba, amma kuma wataƙila rashin adalcin shugabanni ne ya jawo hakan.
Juyin mulkin da aka yi a Nijar, ni dai a ra'ayina bai yi ba, amma kuma sai mu duba me ya kawo juyin mulkin. La'alla shugabanninmu ne ba su adalci. Mutane na cikin wahala, shi yasa sojojin nan suka ga ya kamata su canja a koma mulkin watan soja, la'alla an ya gyara abubuwa, daga baya dawo mulkin demokradiyya.
Abba Jibril ɗan da kuma a nasa ɓangaren ya ce wannan juyin mulkin zai yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar Nijar targaɗe. Ya ce bai gamsu da dalilin yin juyin mulkin da sojojin suka bayar ba.
Sunana Abba Jibrin Abdulhamid ɗan da kuma daga nan birnin Accra na ƙasar Ghana. Ji da dai an ce mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo, to amma gaskiya ni dai a fahimta ta kamar wa'annan sojoji da suka wani juyin mulki kamar sun dawo da hannun agogo baya ne, tunda an dasa dimokuraɗiyya. Da dai in ka duba sun su wanda suka yi ko din suna kada akan rashin tsaro da tattalin arziki, to sai ka duba ga yawancin ƙasashen mu na Afirka ta makoce ƙasa ne Najeriya ana cikin wannan hali na rashin tsaro kuma fiye ma da ƙasar Nijar.
Malam Garba Usman ya ce juyin mulki na dawo da ƙasa baya. Ya ƙara da cewa idan babu zaman lafiya a ƙasa, al'ummar ƙasar suna neman mafaka ne a ƙasashe makwabta. Kuma ƙasar Ghana na daga cikin ƙasashen da ake yawan zuwa, don haka ba alheri ba ne ga Ghana.
Juyin mulki da aka yi daga Nijar ba abin murna ba ne zuwa ga kasan Ghana ko kaɗan ba. Yana cikin abin da ke komawa da Afirka baya. Idan in ka dubi ƙasashe da dama cikin yammacin Afirka suna fuskantar nasu tashe-tashe hankula daban-daban tare da juyin mulki. Cikin shekara 3 da suka wuce an yi juyin mulki cikin yammacin Afirka cikin ƙasashe guda-guda biyar. Mutane wa'in ƙasashe suna gudun barin ƙasashensu zuwa neman mafaka wa'insu ƙasashe daban. Ghana na cikin inda suke zuwa.
Shi kuma Alhaji Bayawa ya ce yanayin shugabanci ne ya janyo juyin mulki, duk da cewa ya fi amincewa da mulkin dimokuraɗiyya.
Sunana Alhaji Bayawa na zangon almajirin tsawon Ghana. An shigo demokaratiya saboda kowa samu 'yancin kansa kuma bayan mulkin soja, saboda wurin faɗin faɗi ko kuma faɗin faɗa. Amma shugabannin Afirka suka juya al'amura na saba alkawali. Bayan mutum ya yi rantsuwa zama shugaban kasa, zai zo ya yi adalci, ya kiyaye dukiyoyin kasa da amana. Da an zo kuma ba haka ba ne. She cin hanci da rashawa da kuma barnan arzikin kasa. To akan haka ƙarshe ƙarshe irin abin da ya kamata ya faru kenan shine a koma gidan jiya na mulkin soja. A gaskiya dai mun fi son a ce muna tafiya kan tsarin mulkin demokratiyya.
Ita kuma Kande Jamila ta yi kira ne ga al'ummar Nijar da su zauna lafiya kuma su roki Allah sauƙin lamarin da suka samu kansu a ciki.
Ni ne naku Kande Jamila Nima 441. Juyin mulki yana koma da harkan gari baya. Abin da ya zo kuma daga Allah ne. Shi yasa Roƙon al'ummar Niger, saboda Allah da Annabi, ku nemi zaman lafiya. Allah ya kore fitina. Fitina ya riga ya zo, yanzu mu duka za mu yi roƙon Allah ne. Allah ya kawo muna sauƙi cike kawo muna haɗin kai.
Shugaban Najeriya Alhaji Bola Tinubu, wanda yake shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya shirya wani taro na musamman na shugabannin yankin a Abuja a ranar Lahadi 30 ga watan Yuli domin a tattauna batun juyin mulkin. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gai da Idris Abdullah.
Wai don Allah, wani dalili ne sa manyan ƙasashe irin su Rasha, China, Amurka, Faransa da Iran, duk da ƙarfin faɗa aji da kuma ƙarfin tattalin arziki, suke ta ƙara manne ma ƙasashenmu na Afirka? Wai shin ma wace irin moriya suke ci a Afirka har suke ta ƙara bullo da hanyoyin kyautata alaƙar su da Afirkar? Sannan su ƙasashen namu na Afirka, mecece ribar su dangane da wannan dangantakar da take tsakaninsu da ƙasashen Turan? Masu tambayar, idan an tuna, su ne Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran. To idan masu tambayar da ma duk wani mai sha'awar jin ansar na tare da mu, ga kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar da wakilin ashiyar Adamawa Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Atsikwai na kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola, jihar Adamawa, Najeriya, wanda zai koma can baya ya ɗora tun daga inda yake cewa.
Kusan a iya cewa sun dogara da ƙasashenmu ne na Afirka, saboda ita nahiyar Afirka Allah ya mata ɗimbin arziki.
To, Dakta, arziki kamar me da me, wani iri da wani iri haka misali?
Kama daga arzikin mai ne, iskar gas, hasken rana, filin noma, dabbobi, koguna da wasu ma'adinai waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka haɗa su platinum waɗanda ake haɗawa a yi magungunan sauke hawan jini, da su abin da ake kira wani sinadari da ake kiransa chromium da californium. Kusan a iya cewa ma duk duniya ba inda aka kai nahiyar Afirka yawan zinariya. Afirka tana da tarin tagulla da azurfa, ga kuma yawan filin noma, saboda a faɗin duniya ga baki ɗaya banda nahiyar Asiya ba nahiyar da ta kai nahiyar mu ta Afirka faɗin fili. To kaga in ka dubi waɗannan ɗimbin arziki da Ubangiji wa ita nahiyar Afirka, wacce ta ƙunshi ƙasashe 54 ko mu ce 56, duk da cewa an fi sanin 54 din saboda guda biyun ba su zamanto sun karɓu ba.
To yanzu Dakta, mu ɗauka mu duba mana yawan al'umma da suke rayuwa a wannan yanki, wannan ƙasashe, kamar yawan su ya kai nawa misali?
Yawan al'umma da ke wannan nahiyar, wanda ƙididdigar bincike ya tabbatar da cewa akwai mutum sama da biliyan 1 da miliyan 200 da suke numfasawa a wannan nahiyar, wanda ma ake kiyasin cewa zuwa shekara ta 2060 yawan bakin mutum ko mutumin Afirka zai haura ya kai mutum biliyan 2.5. To kaga ko duk inda aka samu tilin waɗannan al'umma, kaga kasuwa ce babba wacce za a zuba hannun jari sannan kuma a kwashi riba. Wannan ya ba su dama na sanin ire-iren ɗimbin dukiya da Ubangiji ya ba wannan nahiya, wanda kuma suka zauna suka yi binciken ya za su yi su mu'amalance mu. Sannan kuma shine abin da watakila yanzu ma har ya jawo hankalinku kuke ganin cewa watakila sun fara yin yawa a Afirka, sannan kuma kuna ga kamar ba ribar da Afirka take samu.
So yanzu Dakta, waɗannan ƙasashe da suke mannuwa da ƙasashenmu na Afirka, shin ta yaya ne kake ganin cewa ta yi watakila mu ƙasashen namu na Afirka za mu ƙaru da su misali, ko kuma ta wani hanya ne kake ga suke ta sake nausuwa su gwamutsu su garwaya da mu?
To ai duk mutumin da aka ce ya fi ka ilimi, ya fi ka fasahar kere-kere, to kuwa misali yana da kuma makamai a hannunsa, ya gudanar da bincike shekaru aru-aru a kan ire-iren dukiya da albarkatun da Allah ya ni'imta ƙasashenmu da su, to kaga ai kuwa kusan a iya cewa ya san ta inda zai shigo, ya san me zai girba, sannan kuma ya san hanyoyin da zai bi ya sarrafa waɗannan ƙasashen. Wataƙila yana da kyau ƙara muku bayani da cewa ai bai daɗe nan ba ma, a misali ƙasar Sin ya zamana ta yi gyare-gyaren zaururrukan majalisu na ƙasashe wajen 15 a ƙasashen Afirka. A wasu ƙasashen ma kusan fadan shugabanni ƙasa ne suka yi ta gyarawa, duk a ƙoƙarin zawarcin waɗannan ƙasashen ne.
To, Dakta, ita nahiyar Afirka gaba ɗaya misali, duba da yadda waɗannan manya-manyan ƙasashe.
Suke ta ma ɗauka zuba hannun jari a ƙasashen namu na Afirka, Dakta. Yanzu ita karan kanta nahiyar Afirka babu wani kataɓus da kake ganin za ta iya yi wa kanta, misali?
Nahiyar Afirka fa ba kanwar lasa ba ce, saboda kamar da na faɗa tana da zinariya, akwai dukiyar kwakwa wacce akan yi amfani da ita a sarrafa a yi abubuwa da yawa a duniya. Sannan kuma idan muka sake dubawa, ba da daɗe wannan ba Rasha ta yafe ma ƙasashen Afirka basussukan da ake binta wanda kusan ana kiyasin cewa ya fi biliyan 20. To kuma Bahaushe ai ya riga ya faɗa cewa duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke kuɗi.
To yanzu Dakta, kamar nawa ne misali, kuma wasu ƙasashe ne kan iya zuba hannun jari a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, kuma daga shekara nawa zuwa shekara nawa suka zuba irin waɗannan hannun jari, kuma nawa ne yawan hannun jarin da ƙasashen suka zuba?
A shekara ta 2021 an tabbatar da cewa akwai hannun jari na ƙasashen yammaci wanda ya kai dala biliyan 83. China kaɗai an tabbatar da cewa ta saka hannun jarinta a ƙasashen Afirka wanda ya kai biliyan 70. Kamfanonin Amurka da suke Afirka an tabbatar da cewa sun fi 600. Misali, ko a nan Najeriya an tabbatar da cewa ƙasar China tana da kamfanoninta waɗanda sun kai 140, India tana da wajen 135. Idan kuma za a duba faɗin Afirka ga baki da inda China take da kamfanoninta, an tabbatar da cewa tana da kamfanoni sun fi ma 10,000. To duba da yanda tun ba a kai wannan lokaci ba, tun misali wajejen 1881, tsakanin wannan lokacin zuwa yaƙin duniya na farko ko kuma zuwa 1914, a in ka lura za ka tara cewa manya-manyan ƙasashen yammacin duniya suka yi ta wasoson nahiyar Afirka.
To, Dakta, manya-manyan ƙasashe kamar wace ƙasa da wace ƙasa ce suka yi wannan wasoso da ka ɗauko bayani a kansa?
A waɗannan ƙasashe sun haɗa da ƙasar Ingila da Faransa da Belgium da Italiya da Andalusia, Spain kenan, da Portugal da
A to Dakta, wani irin ƙarin haske ne za ka yi mana a game da ƙasashen yammacin nan, duba da cewa yadda yanzu ake ta faɗi tashi domin ganin wasu ƙasashe na nahiyar Afirka sun tsaya akan kafansu? Wani irin ƙarin haske za ka yi mana da kuma su masu sauraro domin su fahimci yanayin ƙasashen yammacin nan?
Su ƙasashen yammacin nan sun fahimci cewa ƙasashenmu na Afirka ko kwa nahiyar Afirka akwai aƙalla guraben da za su iya shigowa da sunan ko za su tallafa mana su gudanar da kasuwancinsu, su kuma su samu dukiya, mu kuma mu sami abin da suke da shi.
A to ranka da Dakta, a ta yaya muke moran su, su kuma ta yaya suke moran mu? Me muke karuwa da shi da su, su kuma me suke karuwa da shi da mu?
Zan lissafo mana waɗannan abubuwa waɗanda akalla sun kai guda 10. In muka dubi abin da ya kewaye duniya yanzu, harkar sadarwa, wayoyi ɗin nan na salula, kusan kila in banda ƙasar Rwanda da a kwanan nan aka ce ta yi fice tana ƙera wayoyinta na kanta. To a iya binciken da na yi dai ba zan iya ce muku ga wannan ƙasa ce ta Afirka wacce ita take wayanta da kanta ba, ba wai haɗawa ba. To kaga ta nan ma ƙasashen yammaci sun yi fice wajen wayoyi, wajen kwamfuta, wajen irin su bayan wayoyin tafi da gidanka da ire-iren waɗannan na'urori. Mu bar ƙere-ƙeren fasaha na jiragen sama da makamantansu, wanda dole ne ƙasashen Afirka mu sayi waɗannan abubuwan, ko motocinsu ne dole mu saya, da dai wasu na'urori da muke amfani da su dole mu saya daga wajensu, ko kuma in mun samu a ƙasashen mu ɗin ana har haɗa su, to kaga nan ma za a samu hanyoyin cinikayya, mu muna samun sauƙin rayuwa, su kuma suna samun kuɗin shiga. To akwai kuma abin da ya shafi harkar yanar gizo, wadda a yanzu a harkar ta kewaye duniya, ana cinikayya, ana saye da sayarwa, ana harkokin bankuna, ana gasunan dai al'amura da yawa waɗanda ta yanar gizo ake inganta su, ake tallafawa al'umma. To kaga wannan masu suke da wannan ilimin kuma ta nan ma dole su shigo, kuma dole ne a yi musanya, su karɓi kuɗin mu, su kuma su ba mu wannan abubuwan. Haka kuma idan muka dubi hasken rana da Ubangiji ya ba mu, to kaga sun zo mana da fasahar sola wacce ana samun harkar samun wutar lantarki ta hanyar ita wannan hasken ranar ɗin. To kaga ta nan ma dole ne hannun dama ya wanke hannun hagu. In muka dubi harkar noma, wanda shine ma a ce sana'ar mutumin Afirka, to kaga nan ma su suke da taraktocinsu, su suke da manya-manyan injina waɗanda suke kawo mana su saida mana, mu kuma mu inganta harkar noma. Su suke da watakila a wasu ƙasashe za ka tarar su suke shigo da taki, su suke da magungunan feshi da injinan feshin da makamantan wannan. Haka.
Haka kuma in muka dubi yadda a Afirka yanzu kusan kowane bakau yana so ya koma birni ne da zama, a ƙauyuka suna ƙara ramewa ana koma birane. To zaman birni kuma kaga maraya dole ana buƙatar ruwa, ana buƙatar wutar lantarki, ana buƙatar hanyoyin sifiri, a motocin hawa da makamantansu da gine-gine. To wannan duka su ma suna shigowa ta wannan harkar su taimaka mana, kuma su ma su samu kuɗin mu. Haka kuma idan muka dubi harkar asibitoci, suna da na sukan kera na'urorinsu wanda suka shafi wanda za su iya duba duk inda jikin ɗan adam ya samu lahani su masa gyara, a gane me ke damunka da makamantansu, wanda ka iya cewa a Afirkance ko a gargajiyance watakila wannan ɗin ko da mun san yadda ake gano cututtukan dai a ba mu kai su ba. To kaga ta nan ɗin ma hannun dama yakan wanki hannun hagu. To ma iya duba kuma misali ko suturunmu da muke sawa yanzu, ai kwa ga cewa ba irin suturunmu na gargajiya ba ne, saboda mun koma mun ɗauki rayuwa irin ta su turawan yammaci, kuma kaga dole ne. To uwa uba kariya, muna buƙatar kariya saboda su suke da fasahar kera bindigogi, su suke da makaman kare dangi nukiliya, a harkokin siyasa mu sun shigo sun yi kene-kene a ciki, kuma kaga a nan ɗin ma zaka tara ƙasashe da yawa ba sa iya ɗaga murya. Misali zaka tara cewa in banda a 'yan kwanakin nan ƙasashe kamar na Burkina Faso da Mali da makamantansu da suke wa ƙasar Faransa da ta rene su bore, to zaka tara cewa kusan har a yau ɗin suna matsayin kamar ubannin gidajenmu ne, mu kuma muna matsayin ɗan gidansu. To wannan ita ce alaƙa da take tsakaninmu da su.
To ranka da dakta, daga ƙarshe menene fatanka ga al'umma mazauna nahiyar Afirka?
Fata kuma kun fahimci yadda abubuwan suke gudana, kamar da na faɗa, a alaƙar mu da su ba ta wuce a kayi wa ɗan bazawara kyauta, saboda kuma ba za ka yi a banza ba, uwar kake buƙata. Da fatan ɗan kaɗan da na samo mana ya gamsar da ku. Na gode.
Mara larata mu ne da
Da za mu fara da buga wasar cin kofin duniya ta mata zalla da ake gudanarwa yanzu haka a Australia da New Zealand. A ranar Alhamis nan da ya gabata ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata zalla a Najeriya, wato Super Falcons, a wasar da ta buga da Australia, inda Najeriya ta yi nasarar ci 3, ita kuwa Australia ta yi ci 2, lamarin da ya sanya Super Falcons ta Najeriya ta yi nasara a wasar da aka buga a ranar Alhamis da ya gabata. Yar ƙwallon Super Falcons na Najeriya, Azizat Oshola, ita ce ta zira ƙwallo na uku a raga, lamarin da ya sanya ta yi murna tare da kwabe riganta ta kayi. Kwana guda bayan kammala wasa ta sake wallafawa a shafin da cewar lallai mahaifinta bai ji daɗi yadda ta nuna salon murnan ba ta hanyar cire riganta a bainin duniya, al'amarin ya dame shi. Yar wasan a Najeriya musulma ce yar asalin jihar Lagos, lamarin da ya sanya muka tattauna mai sharhi akan ɓangaren wasanni a jihar Adamawa, Ɗairu Abubakar Galwali, wadda ya faɗi nashi ra'ayi dangane da wannan lamarin.
Za mu iya cewa shi wato Ishola, mahaifin Aziza, wacce ta zura ƙwallo na uku a wannan wasa da aka yi, wanda har ya nuna wato korafin shi, duba da cewa ka san a duk lokacin da wani dan wasa wato ya ci ƙwallo yakan nuna, za mu cewa wani murnan ne yake zuwa musu na daban, wanda har wani lokaci suna ƙoƙarin wuce misali akan wannan murya.
Amma ba akwai dokar da ta ayyana in mutum ya ana buga wasa ya cire riga ana ba shi katin gargaɗi ba?
Eh, sosai, wannan haka ne, doka ce ta ƙwallo, duk wanda in ya ci ƙwallo gujin murna in ya tuɓe rigan shi akan iya wato ba shi katin gargaɗi akan wannan laifi da ya yi. To za mu iya cewa ita ta aikata wannan abun, kuma mahaifinta wato shi Ishola ya bayyana cewa gaskiya bai ji daɗin wannan al'amari ba da ya bayyana, kuma ita ma ta bayyana a shafinta na Twitter. A kuma a al'adance ko a addinance, idan muka yi duba dangane da wannan al'amari, kasancewa ya saba ma addinan mu, musamman mu da muke da shi a nan na addinin Musulunci da addinin Christianity.
Yanzu kuwa sai ɓangaren cinikayya da 'yan wasa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ta kulla kwantaragi da ɗan wasan gaba na Najeriya Samuel Chukwueze. AC Milan din ta sanar da kulla kwantaragin da ɗan wasan gaba na Najeriya Samuel Chukwueze, wadda a baya ya kasance ɗan ƙungiyar Villarreal ta ƙasar Spain. Labaran daga ƙungiyar ta AC Milan da ke rukunin ƙungiyoyin da ke cikin gasar Serie A na ƙasar Italiya na nuna farin cikin ƙungiyar bayan ɗaukar Samuel Chukwueze daga Villarreal. Bayern Munich ta fara tattaunawa da Brighton kan golanta ɗan Spain David Raya mai shekaru 27, yayin da ake cewa Yann Sommer na shirin komawa Inter Milan. Manchester United na ƙoƙarin sayar da ɗan wasan gaba kuma ana alakanta su da ɗan wasan tsakiya na Morocco Sofyan Amrabat. Ƙungiyar PSG za ta biya Mbappe euro miliyan 60 a matsayin tukwicin biyayya. Rahoto daga birnin Na cewa akwai yiwuwar PSG za ta biya ɗan wasanta Kylian Mbappe kuɗaɗen da yawansu ya kai euro miliyan 60 a matsayin tukucin yabawa da biyayya ko kuwa amintaka da ke tsakanin su. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.